Jami'an tsaro na farin kaya DSS sun cafke Michael Lenin, ɗaya daga cikin jagororin zanga-zangar yaƙi da shugabancin kama-karya da kuma matsin rayuwa a ƙasar nan. Rahotanni sun ce tun wajajen ƙarfe 2 na daren ranar Litinin yana gidansa da ke a yankin Apo a birnin tarayya Abuja jami'an suka kutsa suka kama shi. A yayin da yake sanar da al'amarin ga 'yan jaridu, daraktan haɗa kan jama'a na ƙungiyar ta Take It Back Movement, Damilare Adelola, ya ce jami'an tsaron farin kaya ne suka kutsa har cikin gidansu suka tafi da shi a kan idon iyalinsa. A don haka ƙungiyar ta buƙaci a sake shi ba tare da wasu sharuɗa ba. A cewar rahotanni, Lenin ya soki jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a akwatin talabijin ranar Lahadi, inda ya ce jawabin na shugaban ƙasa bai shafi halin da 'yan ƙasa ke ciki ba, inda har ya buƙaci 'yan Najeriya da su fito ƙwansu da kwarkwata a ci gaba da zanga-zanga har sai buƙata ta biya. Lenin ya yi zargin gwamnati na amfani da tarzoma da kuma farfaganda don murƙushe masu zanga-zanga, wanda ya ce hakan ba zai ɗauke musu hankali daga manufarsu ba.